Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Ranar Talata da yamma suka dira a Kaduna, sun iske gida a cike da 'yan uwa da abokan arzika. Inna Maimunatu da 'ya'yanta tun ranar Monday suka iso, Inna Bintalo ne bata riga ta iso ba, amma dangin Umma sun cika gida ana ta hidima. Nasara dama tuntuni sun yi magana ta waya, ta san da zuwansu, da yake gaba ɗaya ɗinkunansu na ankon da suka fitar kuɗin suka tura ma Anti Hauwa gaba ɗaya ta siya musu. Nasara ta zo ta karɓa ta kai musu ɗinki gaba ɗayan su, har da Umaima da Daɗi ya siya mata, ita ma Munarin da Hafsa Daɗi ya siya musu. Taslim kuma ya Yusuf ya tura nata kuɗin, kuma Umma ta ɗiba ta bama Nasara ta haɗa da kayan ta kai ɗinkin. Shagon telan da suke kai ma ɗinkunan su ita da Intisar tun tana Kaduna kafin ta tafi Kano karatu. Washe gari Laraba Hafsa da Taslim suka dira a Kaduna. Hafsa jiya da daddare suka iso Kano ita da Anti Farisatu da yara. Gidan Abba suka kwana, nan ita za ta tsaya ta yi bikinta ita da Anta Anesa Kano. Ita kuma Hafsa dama sun yi magana da Taslim in ta zo za su wuce tare, haka kuwa aka yi, tare da Taslim suka dira Kaduna. Alhaji Alasan bai da ta cewa saboda duk abin da ya haɗa da iyalan gidan su Imran bai da ƙarfin gwiwar yin wani motsi. Gaba ɗaya ma sha'anin biki Hajiya Mero da danginta ne suke ta kai da kawo. Daga yamma Hajiya Mero ke ba su labarin wasu abubuwan saboda ya shaƙa. Umaima bata samu zuwa ba sai ranar Alhamis, ranar da za su yi bridal shower ɗinsu. Ta jirgin ƙasa ta zo. Baffa Kabir yayi ta bari ya sa direba ya kawo ta, ta ce ya siya mata tiket na jirgin ƙasa, za ta iya kai kanta har Kaduna, ba za ta gane gidan ba, za ta kira Munari a waya. Haka kuwa aka yi, tana isowa kafin ma ta kira Munari, Baffa Kabiru ya kira Bashir ya faɗa mai ya je ya ɗauko ta in ta sauka. Daman tana da lambar ya Bashir ɗin, ta kira shi ta faɗa mai ta sauka, daman yana kusa, shi ya zo ya kawo ta har gidansa inda su Intisar ɗin suke. Nan fa suka haɗe suka rungume juna cikin farin cikin ganin juna. Umaima babu ruwanta, tana da kyakkyawar zuciya, bata taɓa duban Intisar da duba ta auri mijin 'yar uwarta ba. Ta sani komai ya faru daga Allah, sannan ta sani mami ba ta son auren, shi yasa ai bata ga abin nuna wata damuwa ba. Ta shigo cikin ƴan uwanta wanda daman tare suke shirya komai. A gidan ya Bashir suka shirya ƙayataccen bridal shower ɗin su. Nasara ta gayyato ƙawayen Intisar sosai da suka yi makaranta tare. Sun kira mai decoration ya zo ya ƙawata harabar gidan, komai dai sun yi shi cikin tsari da wayewa. Khalil da Sagir sun yi ƙoƙari suka ba su 100,000 bayan dina da suka shirya. Sagir fa gaba ɗaya albarkar ɗinki ya fito da shi, ana ta hidima. In dai akan Imran ne ko nawa ya kashe bai faɗi ba. Sun kira mai make up ta zo ta tsantsara ma amarya kwalliya mai kyau, ita da zaratan ƴan uwan nata Munari da Umaima da Hafsa da Nasara suna zagaye da ita. Ƙawayen sun zo sun mata kara sosai, sun kira DJ ya zo ya cashe iya cashewa. An tawa da ƴan uwanta duk sun zo da ƙannanta da su aka yi komai. Ga cikinta ya fito sai fama take yi ita da Anti Safiya, ga hidima suna fama da ciki a gaban su tiri-tiri. Sun sha hotuna sosai. Intisar ta yi kyau matuƙa sanye cikin red ɗin yadi, dama kusan kalanta ne, sai aka yi mata head da baƙin wani yadi mai kyau yana ɗaukar ido. Fitaccen rigar ta kama ta daga ƙasa. Su Munari su ma haka aka yi musu ɗinkin, sai dai nasu ba a saki kalan daga ƙasa ba, lemon green ne, sai aka yi musu kwalliya da jan fulawa. Su ma sun sha kyau masha Allah. Barin ma amarya kamar kasace ta saboda yadda Intisar ta yi kyau sosai, sai dai tara ne kaɗan saboda stress ɗin makaranta da zirga-zirga da kuma fargabar wannan tarewar. Sai 7 na dare suka tashi daga shagalin, tuni hotuna suka fara yawo a social media, barin ma group ɗin marigayi ha musu duku nan suka tura su kala-kala, 'yan uwa sai ɗauka suke suna sakawa a status Instagram da sauransu, suna taya su murna. Sai dai ba ango, ba wanda ma ya ga kyallinsa, sai dai Sagir da ya nuna mai hotunan yadda Intisar ta yi kyau matuƙa, sai da ya kau da kai bai nuna ma kwalliyar nata sun dake shi ba. Har bai gaji ba yana son kallonta, bai ko son ya kifta. Ba su yi waya ba tun da suka je Kaduna, sun yi dai magana lokacin tana duku har ta ba ma dada suka yi magana. Intisar ɗin ba ma ta san ina asalin wayarta take ba, tana hannun Munari. Shi kuma Imran aiki yayi mai yawa, ga gida ya fara cika da jama'a, jiya ma ɗakin Sagir ya kwana saboda baya son hayaniya. Mama ma na can gidan ita ma suna ta hidima. Ya kira ta sau ɗaya, Manara ta ɗauka, yana jin muryarta ya kashe, bai ƙara kira ba, ita kuma bata neme shi ba. Sai da ya ga hotunan ya gane ga shashancin da suka tsaya yi kenan. Intisar ta manta da shi, har da bidiyon da suka yi rawa suka saka Intisar a tsakiya.
Ita dai bata yi rawa ba, tana tsakiya tana murmushi. Haɗe rai yayi yana mamakin yara ƙanana sun iya iskanci haka. Shi yasa ya ce baya son biɗa a bikinsa, ba zai ɗauki wannan shashancin ba. Washe gari Juma'a a Kaduna aka tashi yinin biki a gidan Daɗi za su gudanar har lancin ɗin wanda za a fara da ƙarfe 2 na rana a tashi 6 na yamma. Kuma a harabar gidan za su gudanar da komai. Imran bai so ya zo Kaduna ba, daman yayi niyyar ba zai zo ba ɗin. Sagir ya ce sai ya je, ya Yusuf ma haka, Saddam ma da Sa'id ma sun iso suka yi maca, su ma Kadunan za su, daga can ne gobe za su ɗauko amarya da tawagar. Imran ya so ya zille sai dai bai isa ba, Abba ya saka baki kuma daga wajen aikinsa Mr. Suleiman ya bashi hutu na ranar ya je ba komai, ya kuma haɗa mai da fatan alkhairi. Bai yi mamaki a ina ya ji ba tunda yana tare da fatan munafiki Sagir kenan. Ai bai gama mamaki ba sai da Khalil ya kira shi ya ce mai yanzu zai hawo jirgi amma a Kaduna zai sauka. Su haɗe ta can. Tun jiya ya so ya tahowa bai samu dama ba. Dr. Ali Isa Argungum ne suka taho jiya. Hajiya Barira ta zo duba innarta da ke fage ba ta jin daɗi. Daga nan za su zo su yi ma Abba Allah sanya alheri kafin su koma. Imran ya kasa magana lokacin da Sagir ya fito mai da sabuwar bugaggiyar shadda gezna wanda ta ji ɗinkin hannu na zamani. Haka ma hula kansa baka ya sanya da bakin takalmi rufaffe na fatar damisa, agogon hannunsa ma baki ne shi ma na fata ne mai kyau da yari, duka aikin Sagir ne shi ma irin ta ya saka, sai dai tashi ba babbar riga. Imran yayi kyau har ya gaji da kyau kamar wani wata ɗan daren 12. Daga kallon farko zaka fahimce na cikin farin ciki duk da fuskarsa bata wani saki sosai ba. Lokacin da suka je yi ma Abba sallama sai da ya ja dogon tasbihi ga Allah domin yadda Imran ya zama kamar wata cikin taurari. Ya dafa shi yayi mai addu'a tare da saka mai albarka. Daga ƙarshe ya bi su da Allah ya kai su lafiya. Sagir da Imran motar Yusuf suka shiga, Sa'id da Saddam suka tafi a motocinsu tunda suna tare da abokansu ne su ma. Ƙarfe 11 suna cikin garin Kaduna a masallacin Sultan Bello suka yi sallar Juma'a. Kana suka ƙarasa gidan Daɗi wanda da shi da ya Bashir ɗin duk sun gansu nan a masallacin tare suka yi sallah. Bayan sun idar suka ɗunguma gaba ɗaya. Ko da suka isa an ƙawata harabar gidan da ado mai kyau, an saka kanofi da kujeru duka a harabar gidan, masha Allah. Ga masu abinci nan kala-kala daga mabambantan gidan abinci, ga motocin ababen sha nan sai wanda ka zaɓa. Falon baƙi da ke ƙofar waje Daɗi ya shiga da 'ya'yan nashi, kana ya kira Umma ya faɗa mata ga su Imran sun iso. Lokacin su Intisar ba sa nan, suna shagon salon inda za a yi musu wankin kafa da kwalliya. Ƙunshi sun yi jiya da safe, a can za su shirya. Ga ƙawayensu na ta zuwa ba su dawo ba. Sagir Hafsa ya kira ya faɗa mata sun iso, ta ce ba sa gida amma ga su nan zuwa, su an gama musu, amarya ce kaɗai ta rage ana ƙarasa shirya ta. An ta Hauwa ce da ƙannanta suka yi ta hidima da su Imran a ɓangaren abinci da ababen sha. Sai wurga ido yake ya ga ta inda zai hango Intisar bai ganta ba. Sagir ne ya faɗa mai ba sa gida ga inda suke. Takuɗa fuska yana faɗin shirme, to ba ma su dawo ba. Khalil ya kira waya ya ce ya sauka. Sagir yayyayi ya tsaya a zo a ɗauke shi, ya ce su bashi address zai hawo mota. Haka kuwa aka yi, ya Bashir ya bashi kwatancen cikin lokaci sai gashi nan suka rungume juna da Imran da Sagir da suka riga suka saba ta waya. Nan da nan Sagir ya gabatar mai da nasa kayan, ya kwaɗe shaddar jikinsa shi ma ya cakare, masha Allah. Abokan ango su ma sun fito ras da su, masha Allah. Su Intisar sai wajen 3 saura suka dawo gidan, ana ta jiran su, lokaci ya tafi suna shigowa cikin gidan. Gogo Maimunatu ta ɗauki gudan kan da Intisar ta yi sanye cikin wani uban las cikin na lefanta ne mai kalar blue da golden, ɗinkin riga da zani, ƙafarta cikin wani takalmi mai igiya mai tsini shi ma golden. Haka ƙaramar fos ɗin da ke hannunta ta sha kwalliya ta yi kyau har ta gaji da kyau. Su Munaru kuma suna sanye da atamfar yinin biki ne, su ma sun yi kyau har sun gaji da kyau. Maman Nasara ta ja hannun Intisar ɗin zuwa ɗakin Umma, su kuma suka nufo falon baƙi inda su Sagir suke. Suna shigowa kallo ya dawo kansu. Khalil na gefe ne yana ƙyalla ido ya ga Munari, ya ruɗe baki buɗe ya ce wow. Shi ma Sagir Hafsa kaɗai yake kallo domin ta gama tafiya da imaninsa. Imran na gefe kunya duk ta kama shi. Yadda Sagir da Khalil ke wani rawar jiki kan kannan bayan su, haɗe rai yayi ya kau da kai gaba ɗaya. Suka gaida kowa da kowa har da siya Yusuf. Imran dai ta saman leɓensa ya amsa yana ɗan duba-duban ta ina zai ga Intisar ɗin. Waje Sagir da Khalil suka ja 'yan matan suna magana, ganin tuni mutane sun fito an fara lancin ɗin, ba amarya ba ango, tun da lancin ɗin har da manya su Umma kenan da gayyar ƙawayenta. Maman Nasara ta fito da Intisar ta zaunar da ita a inda aka tanada domin amarya da ango.
Guda na tashi da kiɗa mai taken aure ya ɗauru, sannan su Sagir suka shiga suka fito da Imran da ƙyar, alhalin shi ma yana so ya fito ya ga Intisar, rashin ganinta a gare shi kamar cuta ne. Wow kawai mutane ke faɗi, sai tashin flash ɗin masu hotuna da aka kira lokacin da Imran ya daidaita zamansa kusa da Intisar. Khalil ya harɗe hannu a ƙirji yana kallon Munari yana faɗin, "Wow, what a perfect man." Haka yake faɗi, ita kuma tana ta ɗaukar su hoto tana faɗin, "Kai ya imu yayi kyau, wow, Intina bestie, well they are not made for each other." Khalil kallanta kawai yake yi, amma babe ɗin ai ta gama tafiya da shi, kowa ma sha Allahu kawai yake faɗa. Na ganin tsabar kyau, zati da haiba wajen Imran da wani kwarjini, duk da fuskarsa bata saki ba, amma yayi kyau matuƙa. Intisar bata iya haɗa ido da shi ba, kanta na ƙasa tana wasa da zoben da ke hannunta na gwal yana kyalle. Imran dai ya gama haɗe ransa, dole ya karkace kai yana kallon Intisar, bai san ya kafe ta da ido ba sai da ta ɗago suka haɗa ido gaba ɗayansu, sai suka ji kamar mayan ƙarfe ya makale su. Sagir da su Munari suna ta ihun dariya suna faɗin kallon love an kashe hotuna cikin wannan yanayin. Kafin Imran ya farga ya kau da kansa da sauri yana wanca kuɗa fuska, Intisar ma kanta ta maida ƙasa tana dariya. An ci an sha a wannan wajen, an yi rawa, an taɓa bidi'a. Umma ma ta zo ta jawo amarya da ango cikin fili ta riƙa sakar musu yan dubu dubu, ita da maman Nasara da Gwaggo Maimunatu da 'ya'yanta. Ganin haka yasa su Sa'idu ma suka shige suna rawa, har da ya Yusuf da su Munari, gaba ɗaya iyalan Dada ne sun shige suna rawa suna liƙi. Imran na tsaye ƙiƙam kamar gunki, ba domin Umma bace da sai ya ce Umma a bar ma yara mana. Yana nan tsaye yana bin Intisar da kallo kamar ya lashe ta, haka yake ji ga wani kamshi na tashi a jikinta. Intisar ta ji gyara sosai, Umma ma bata tsaya kunya ba, ta gyara diyarta ciki da waje. Sagir ne ya zo ya haɗa hannunsu da nashi. Su Yusuf suka zo suna ta jansa da rawa, hararsu yake yi amma ba su san yana yi ba ma. Hayaniya ya ishi Imran, amma sai magariba aka tashi daga wannan taron, sai kuma gobe in an isa Kano. Gaba ɗaya sun gaji saboda zirga-zirga. Ya Bashir gidansa ya kai su Imran suka kwana, tun da gaba ɗaya matan suna gidan Umma saboda shirye-shiryen tafiya da safe. Sagir da Khalil dai can dare suka dawo suna gidan Umma tare da Sumunari suna ƙara shirya dinar gobe. Imran harara kaɗai yake maka musu, su kuma su yi ta mai dariya, Allah kaɗai ya san me suke shirya mai gobe. Garin Allah na wayewa Daɗi ya ce su fara harama domin su tafi da wuri. Zan so ku hango min kukan da Intisar ta sha na rabuwa da Umma da Daɗi, tana sanye cikin naɗin lifaya gaban Umma tana ta kuka. Umma ma sai hawaye tana ta saka ma Intisar albarka. Ta rungume ta tana faɗin, "Umma ki yafe min." Umma na sharar ƙwalla ta ce, "Na yafe miki duniya da lahira, Allah ya zaunar da ku lafiya." Da ƙyar maman Nasara ta iya raba Umma da Inti. Su Munari ba za su iya gani ba, tuni suna harabar gidan tare da su Sagir inda suka sanya kayansu a mota. Ai kuka sai a gaban Daɗi, ita da Imran ya haɗa su yayi musu nasiha sosai, ya haɗa hannayensu ya ce su zama bangon junansu. Daga ƙarshe ya bi su da addu'ar zaman lafiya. Yadda Intisar ta ƙanƙame Daɗi tana kuka, ko shi Imran ɗin sai da ya tausaya mata. Ya riƙo ta a cikin jikinsa yana lallashinta, Daɗi kuma baya ya juya yana ɗauke kukansa. Maman Nasara ta zo ta kama ta za su fara biyawa ta Badarawa gidan su Inno kafin su wuce inda kawunnanta ke can za su mata nasiha. Ya Yusuf shi zai ɗauko amarya a motarsa, Imran motar Sadam ya shiga, shi da Gwaggo Maimunatu da su Zainab suka fara yin gaba. Su Sagir suna tare da Munari, shi kuma baya son harka da yara, shi yasa ya kama kansa. Akwai motoci tunda ga na Daɗi da na ya Bashir, sai na su Gwaggo Talo, ita ma da mota ta zo da direba ita da 'ya'yanta har gidan Inno da ita aka je. Ba ta yarda ba sai ta ga komai saboda ta ji daɗin ƙyanƙyasa mami Asma'u gulma. A can gidan Inno ma Intisar ta sha kuka, su kawo Bala sun mata nasiha sosai da Inno da Malam Babba. Muda yana makaranta can ya koma, sun fara jarrabawa shi yasa bai taho ba. Basu jima a can ba suka ɗauko hanya, maman Nasara na riƙe da ita da Anti Hauwa, Yusuf na driving, Anti Jamila diyar kawo Bala tana gidan gaba. Basu yi gudu ba bisa hanya ba sai 12 suka iso Kano. Tuni su Imran sun daɗe da isowa, kuma gidan Saddam ɗin suka yada zango. Ya damu yana so ya ji ko Intisar ta iso, yana ta kiran wayarta bata ɗauka ba, sai daga baya aka ɗauka ya ji muryar Sagir na faɗa mai sufa suna hanya, kuma wayar amarya tana wajen su Munari. Tsaki ya ja ya datse kiran. Wai me yasa ba ta riƙe wayarta ne sai ta riƙa ba ma shashashan yaran nan? Ya ja tsaki ya fa a ƙirga kafin ya kira ya Yusuf.
Yake faɗa mai sun iso, har su maman sun zo tara amarya zuwa cikin gidansu. Gida ya cika makil, su ma harabar gidan cike da mutane. An saka kanofi da kujeru. Anti Safiya, yayar ango mai masaukin baki, ta ci gayinta kamar wata amarya. Taro ta haɗa ita ma gagarumi, sai wanda ya gani. Hajiya Mero da danginta sun yi kara sosai. Mama ita ce uwar ango, ita da Kaltumi matar Baba Manu. Abba dai dole ya bar gidan zuwa cikin makaranta saboda gida ya cika ba masaka tsinke. A sashen Anti Safiya aka sauƙi amarya Intisar, wacce ke ta kuka cikin lifaya gefe da gefenta. Maman Nasara da Anti Uwani matar Kawu Bala. Anti Hauwa tuni ta shige cikin sa Anisa. An haɗu ana ta shewa da hirar yaushe gamo. Bata ga su Munari ba, ta dai san tun a gidan daɗi ta bar su, kila suna hanya, gashi ba waya a hannunta ballantana ta kira su. Sai ƙarfe 2 na rana suka iso. Motar Bashir gidan su Imran suka ajiye su, tunda nan ma akwai yinin biki. Suka wuce gidan Sadam. Ko da suka je, tuni su Imran har sun yi sallah, sun huta, sun ci abinci. Su ma sallar suka yi, suka ci abinci, suka zauna zaman hira da labarin yadda dinner an jima za ta kaya. Imran na gefe yana jin to me zai ce, bai isa ya ce komai ba. Yadda Khalil da Sagir suka haɗa kai, ai sun fi ƙarfinsa, sai dai ya bi su da ido. Gidan su Imran kuwa biki fa yayi biki. Anti Safiya ta kira ɗan asharalle ya zo yayi kiɗa. Mata sun tashi har da ita, ga ciki ga komai, ita da sa'an ta Hauwa. Ko nauyin jikinsu ba sa ji, har da Intisar duk sun fito harabar gidan suna kallon rawan manyan mata. Gwaggo Maimunatu ta yi rawa, ita ma ta kira bid'a sosai. Kowa ka gani yayi anko. Tabbas Anti Safiya ta yi gayya kuma an mata kara sosai, tunda shagali ne wanda ba a taɓa yi duk tsawon shekarun da suka shuɗe, dole a biya bashi. Can na ango 'yan dandalin band group su ma sun cakare cikin ankon su, sun sha kyau har sun ƙoshi, sai hotuna suke da amarya. Intisar bakin su ya kirfuwa yau, ga su ga intin Imo, duk da ba su samu ganin Imon ba, sun rage zafi. Sai yamma aka tashi, waɗanda ba za su kwana ba suka yi haramar tafiya, masu shirin tafiya dinner kuma suka fara shirya dama. Already muna sun ɗauko mai kwalliya wacce za ta yi musu na tafiya dinner. Ƙawayensu na biyu ki abokan arziki su ma duk za su je wajen dinner, maza da mata. Coat ɗin dress ɗin dinner ɗin shine pass ɗin shigarka. Amarya ko kafin ƙarfe 8 ta yi an gama shirya ta, kuma 9 za a fara dinner ɗin. An shirya ta cikin lace mai kyau sky blue, ita ma an mata naɗin head deep blue. Sai daga baya an yafa mata wani yadi mai santsi yana da kwalliyar deep blue na duwatsu yana sharar ƙasa. Haka jakarta ma deep blue purse, sai takalmin kafarta ma mai tsini shi ma deep blue. Wata kwalliya aka yi mai mai kyau da yari cikin lokaci kamar ba ita ba. Kafin a fara shirya sauran ƙawaye, tunda Sagir ya kira su ma kaɗan ya rage su ƙarasa, shi yasa za su zo su ɗauke su. Ango Imran ya sha shadda deep blue da babbar riga da hularsa zanna bukar mai zanen aikin jikin shadda sky blue, sai takalmin kafarsa baki ne rufaffe na fatar damisa, sai agogon hannunsa na kamfanin DKNY. Aikin ya Yusuf ne, su ma sun cakare da nasu kalar shigar tare da su ya Sa'id, domin fa sun ce su ma matansu za su je, ba mai barinsu a baya, ballantana ya Yusuf da kafarsa kafar matarsa Anti Safiya, wacce har Hajiya Mero za ta halarci wannan dinner ita da ƙawayenta da ƴan uwanta irin su Anti Saratu. Karfe 9 da wasu mintuna su Sagir suka ƙaraso a motar Abba, ango da amarya za su shiga. Abba ya dawo saboda mutane yana gidan, sai sauran motocin kuma za su ɗauko sauran mutane. Sai kiransa ake yi, hall ɗin mai suna Nina Event Center fa ya cika dankan da mutane, su kaɗai ake jira. Imran na bayan mota ya hakimce yana jiran ya ga ta ina Intisar za ta bullo. Ai kuwa yayi kyakkyawan gani, domin sanda ya ga su Munari sun fito da ita, baki ya saki yana kallanta. Bai san sanda ya furta masha Allah ba, saboda ya ga tayi sanyayyen kyau. Har cikin motar suka raka ta, suka sanya ta kusa da Oga Imu, wanda suna karasowa ya ɗauke kai kamar baya kallon su. Muna rice da Hafsa suka gaishe shi, da ƙyar ya amsa. A ransu suka ce kamar dole. Sai da motar su Sa'id ta fara yin gaba da ta Bashir da ta Sadam, kana motar ango da amarya ta ɗaga. Khalil da Sagir na gefe, Khalil ke tuƙa motar, suna kallon Imran ta madubi suna danne dariya. Shi bai ma lura da su ba, tsabar haɗuwar Inti da kamshinta ya gama ruɗa shi har bai san ya riko hannunta ba. Sai ji yayi ta ɗago tana kallon sa cikin narkakkun idanuwanta. Langwabe mata kai yayi a hankali ya ce, "Me yasa baki bar wayarki a hannunki ba, alhalin kin san zan kira ki?" Tana ƙoƙarin daidaita kanta jin yadda yake faman shafa hannunta, tace, "Ni ban ma san inda take ba, kamar tana hannun." Cakuɗa fuska yayi zai yi magana, suka haɗa ido da Sagir, ya ɓalla mai harara yana faɗin, "Munafiki, idansa na kan miji da mata, wata rana sai idanka ya tsiyaye." Sagir da Khalil sai dariya suke kwasa. Ko da suka isa wajen.
Munari sun ƙarasa suna waje suna jiran su. Ba ɓata lokaci Imran ya fito shi da Intisar, ba wanda ya bashi shawara, shi ya ga dacewar ya damƙe hannun amarya tasa gam, ransa na ƙuna in ya tuna a haka maza da dama za su kalle mai adan mata. Su ne kan gaba da su Walida da aka yi ma ƙayataccen shiga suna kan gaba, tawagar su Munari na baya da su Sagir da sauran gayyar su. Suna shigowa wajen ya ɗau sanyayyen kiɗan aure ya ɗauru ko ta ina, waje ya cika dankam da jama'a. Imran bai saki baki ba sai da ya ga ɗimbin abokan aikinsa a wajen, har da Mr. Suleiman da Mr. Tindi. Mamaki ya kama shi, su kuma sai dai suka ɗaga mai hannu. Suna zama inda aka tanadar musu, MC ya fara jawabi saboda dare yayi, kuma Imran ya bada sharaɗin in aka wuce 11 wallahi za su neme shi su rasa, sun san halinsa, shi yasa suka gaya ma MC a yi komai cikin lokaci. Game aka fara gabatarwa irin dai na MC. Tun lokacin Imran ya ji ya fara gajiya, sannan aka umarci abokan ango ya bada tarihin ango. Sagir da Khalil suka fito. Sagir ya fara bada takaitaccen tarihin Imran da ya sani, Khalil ma ya karɓa ya bada nashi wanda ya sani tun suna Lagos. Kafin Sagir ya karɓa abin magana yana faɗin, wato soyayya tsakanin Intisar da Imran wata soyayya ce da ban taɓa ganin irinta ba, makauniyar soyayya ce da su kansu ba su son faɗa ma juna. In an ce yana son ta, ya ce shi ba son ta yake ba, amma kun san me, baya son kukanta, baya son ɓacin ranta, baya son ganinta da wani. Kun taɓa ganin damban maza? Ku faɗa min, soyayya ce ko ƴan uwantaka ce? Sawa namiji yayi faɗa kan mace ya ji yana kishin ya ganta da wani. Ku faɗa min da ƙarfi, soyayya ce ko ƴan uwantaka ce? Gaba ɗaya hall ya ɗau ihun soyayya ce, wallahi na love. Sai dariya da ihu da tafi. Imran hararar Sagir kawai yake, ya kasa magana. Sagir na dariya ya ce gadin ta ma yake, wato Mrs. Imran ya daɗe dai yana son Intisar, daga ƙarshe da ya ga za a yi mai kafa sai ya zabura ya miƙe ya bayyana kansa, amma fa shi a dole bai yarda yana son ta ba, cewa yake ya kasa ƙarasawa saboda yadda Imran ke auna mai harara, ga ihu ya kaure a hall ɗin. Sagir na dariya yana faɗin, amma fa soyayyar tasu ta musamman ce, ina wasa da ke ne? Ni sa'anki ne? Kin raina ni ko? Zan sauya miki kamanni, zan yi ƙwallo da ke. To amarya Intisar, shawarar da zan baki a matsayinki na ƙanwata, sai kin yi haƙuri, kin dage da ninka biyayya ga girman miji ga na yaya. In baki a hankali ba, angon naki cikin kwanakin nan na amarci zai yi sauya miki kamanni, ko kuma gidanku ya koma gidan ƙwallo da mutane. Gaba ɗaya aka ƙara saka tafi da ihu. Imran kallon Sagir kaɗai yake, ya auna yadda zai yi ƙasa-ƙasa da shi in saka keɓe. Intisar dai sai dariya take ƙasa-ƙasa yana kallanta. Sagir ya ci gaba da faɗin, to kai kuma abokina sai fa kayi haƙuri, mata fa ƴan lallashi ne, duk da ka ce kai Allah ya kyauta ka zauna kana lallashin mace. Khalil ya karɓe abin magana yana faɗin, Sagir, na ce ranar lallashi bata zo ba ne? Na ce jama'a ku faɗa ma Mrs. Imran ranar lallashi bata zo ba ne? Sanda zai shige ɗimuwa yana faɗin, baby please mana ki yi haƙuri. Ya ƙara shi faɗa yana kwaikwayon maganar Imran. Ai gaba ɗaya aka saka dariya, wasu har da riƙe ciki, kai in aka biye ma Khalil da Sagir za su kulle mutane cikin su. Kuma gaba lokacin Imran kamar ya fashe, Sagir da Khalil sun gama da shi gaban yara. Su Yusuf dariya kamar su kwanta. Yana kallon fuskar Imran yana dariya. Nasara aka kira ta zo ta bada tarihin amarya, daga nan aka bada lokaci, aka ci aka sha, kana aka fito filin rawa. Imran duk yadda ya so ya zille sai da su Sagir suka fito da shi suka riƙa mai barin kuɗi, shi da Intisar da sauran dangi, aka kuma bar su su kaɗai su rausaya. Imran dai ko gyaɗa kai bai yi ba, sai ma Intisar da ta ɗan juya shi ma bai bari ba, ya riko ta yana mata wani kallo da ya sa ta dakata, sai hall ya ɗau sowa. Sai 11 aka tashi, Imran suka fara tafiya, sai da suka kai Intisar gidan Abba, kana suka wuce gidan Sadam, suka ajiye Khalil da Sagir, suka juya za su ɗauko su Munari. Ko magana bai musu ba, ganin suna rawar kafa kan yaran zai faɗa musu gaskiya su kama kansu, baya son raini. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.